Masu kallonmu, Assalamu alaikum. A halin yanzu ana ƙoƙarin raya ingantacciyar sana'ar yawon buɗe ido ta hanyar ƙara buɗe ƙofa ga sassan ƙasa da ƙasa da kuma bisa salon yin ƙirƙire-ƙirƙire a lardin Hainan da ke kudancin ƙasar Sin, ciki har da saka wasannin motsa jiki da kuma fasahar ƙirƙirarriyar basira wato AI a cikin sana'ar yawon buɗe ido. Lardin Hainan tsibiri ne da ke samun albarkatu na musamman iri-iri, al'amarin da ya aza tubali mai inganci ga raya sana'ar yawon buɗe ido. A 'yan shekarun nan, ana himmatuwa wajen bunƙasa sabon salon sana'ar yawon buɗe ido a lardin na Hainan, ciki har da wasannin motsa jiki plus da fasahar AI plus. A ɓangaren wasannin motsa jiki, wasu shahararrun gasannin ƙasa da ƙasa kamar gasar tseren kwale-kwale a yankin teku mai suna Round Hainan Regatta sun jawo halartar ƙwararrun tawagogin 'yan wasa daga cikin gida da waje. A ɓangaren amfani da fasahar AI kuwa, kwanan nan wani kamfanin kula da harkokin yawon shaƙatawa ya sanar da shirye-shiryensa na gina wani lambun yawon shaƙatawa a birnin Sanya da ke lardin Hainan. Wurin da zai kasance irinsa na farko a duk faɗin duniya da ke amfani da fasahar AI, inda za a saka fasahar ƙirƙirarriyar basira cikin wasannin al'adu da wuraren yawon buɗe ido, ta yanda masu yawon buɗe ido na ƙasar Sin da na sauran ƙasashe za su ƙara jin daɗin ziyarce-ziyarcensu. Kazalika, an ƙara samar da sauƙi ga matakan samun takardar izinin shiga cikin lardin Hainan, inda mutane na wasu ƙasashe 86 suke iya shiga cikin Hainan ba tare da takardar biza ba, yayin da masu fasfo na gama gari wato ordinary passport daga wasu ƙasashe 59 ke iya zama a yankin na tsawon kwanaki 30 kuma ba tare da takardar biza ba.